Arewa Medium presents Na Ladidi.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi, ina ƙaunar ki kin ji Ladidi.
Wai kai kaɗai ne?
Ah, ni kaɗai ne wallahi. Ai Abdul ya fita tuntuni. Jiran shi nake ma ya dawo mu samu mu je inda za mu je.
Ai sabuwar waya. Sabuwar waya na siya.
Lala Didi. Babban waya ce fa. Kuma sabuwa ce.
Babbar yarinya ce ta kai ni na siye ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lala Didi. Wai tsaya ma dai tukunan Ladidin ma wani tambaya da Allah. Wai na ga duk shaƙuwar ku da Nana da kuka yi. Ba ka yawan yabanta haka kamar yadda kake yaban wannan ta ofis ɗin mai gidanka ɗin nan Ilham.
Shaƙonmu da Nana daban, shaƙonmu da Ilham daban, kuma duka babu wani abu tsakanina da su.
To, kai na Ladidi ina fara kunne fa. Amma dai na dai shiru dai kawai. Ya maganan waƙar ka ne?
Ka san na riga na gama wacce ta arewa wacce za a ɗauna.
Eh.
Yanzu wata sabuwa zan fara rubutawa yau.
Okay. A'a. To kaga fa gashi na buɗe datar wayar ne na ga sako sai shigowa suke ta yi.
Ai Ilham ce. Dama ta ce za mu dinga fira kamar gani gata.
To.
Ai ko ni ma ita zan fara tura masa.
Allah ya sa kana aikin naka na ƙirƙirar waƙar da ka ce.
Kin ga yanzun nan ni ma na shiga gida. Ina nan ina ƙoƙarin fara rubutun kenan. Kuma in na rubuta ke zan fara turo mawa ki ji.
Kai na Ladidi. Abubuwa fa da dama fa sun sauya fa. Na Ladidi waya, na Ladidi WhatsApp. Gashi kuma duk kana amfani da shi ba wani shirme.
Allah ya sa dai ba mamakin haka kake ba.
Haba ina daɗi kai. Saboda ai ita wayewa da kake gani kowa yana buƙatar ta a rayuwa. Saboda za ta taimake ka kuma za ta taimake mu abokananka. Kai na Ladidi.
Salamu alaikum.
Sam, wa alaikum salam. Abdul.
Ah, barka dai.
Ai maganar ka muke yanzu haka sai ga ka.
Yusuf.
Ya.
Akwai matsala fa.
Matsala? Wani irin matsala?
Yanzu nan aka kira ni a waya daga gida. Wai kaka bata da lafiya.
Inna lillahi.
Tana cikin matsanancin hali ko muryarka kawai take son ji.
Inna lillahi wa inna.
Sanadiyar haka ne ma yasa har aka samu mai gari aka mai magana, shi kuma mai gari ya samu mahaifina ya mai magana. Da haka ya kira ni yanzu nan ana buƙatan ka. Kuma ma bayan wannan ma sannan kuma sai
Bayan me? Bayan me? Audu ka gaya mun bayan me wannan kuma me?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bayan haka me?
Subhanallah. Yanzu to yaya kenan za a yi?
Dama mai gida na sanar da kai ne domin kai ne mutum na farko da ya kamata in fara sanar ma.
Eh gaskiya ne, hakan da kai ya ka kyauta kenan, amma dai yanzu a kira ta a waya mana.
Ai ba ta da waya mai gida.
Amma ta hannun wasu saƙon yanzu?
Akwai wani abokina da muke tare da shi ne. To ɗan can garinmu ne, shi ne mahaifinsa ya kira shi sai ya gaya mai.
Yawwa, to ai shi ya kamata a kira wayar da aka kira. Kaga sai mu san halin da take ciki ai ko?
To insha Allah za ya kan mai gida. Duk da na san ma ba wani abu ba ne, kawai rashin ganina ne na kwana biyu ba ta yi ba. Amma na san in muka yi wayan zan fahimtar da ita kuma za ta fahimta.
Eh duk da haka dai ya kamata mu riƙa kyautata ma iyaye saboda damuwan nan bai kamata a saka su ba.
Insha Allah za a da lafiya.
Jima. Yawwa, akwai wani ewan ba zai zo? Shahararre ne, ƙwararre ne a ɓangaren horar da Masu son koyon waƙa da rubutawa da rerawa.
Na gane.
Zai zo insha Allah, zai yi abin da ɗinka in ya so sai ka zauna cikin shiri.
To shikenan mai gida. Na gode.
To madalla.
Ya lafiya.
Kewan ba gaskiya oga yana ji da kai tunda ya haɗa ka da wannan guy.
Wai shi wannan yawan ban me yake da shi? Na ga murna ke da an ce za a haɗa ni da shi.
Ƙwararre ne sosai don kasancewa duk abin da aka ce akwai shi a cikin lamarin, to za ka ga lamarin yana tafiya cikin sauƙi. Na san cewa ka san wani mawaƙi ana ce mai Abdul Diwan ko? To duk wani lamarin Abdul Diwan yana tafiya ne tare da kulawan Iwan.
Yawwa. Yanzu na ji batu.
Amma fa ka kusa fashewa ko?
Fashewa kuma?
A'a, ka dakata. Ba fashewa irin leda ko kuma wani abu ba, ina nufin irin ka kusan zama superstar.
Ai yanzu na fara fahimtar yarenki da kuma duk inda maganganunki suka dosa.
Gaskiya zan ji daɗi idan aka ce ka fara fahimtar maganganu.
Menene haka Suleiman? Idan da wani abu ya faru da mu fa?
To ai tun da bai faru ba, sai ki wata maganan ba wannan ba ko?
Haka ne wanda yake son ka, yake faɗin yana kishin kai, yake son matsala ya faru da kai, shi kuma wani irin suna za a kira shi da shi?
Ok, dama haka kike jira ko? Kina jiran wani abu ƙarami ya faru ki fake da shi ki ci gaba da gaggaya min magana ko? Wai me yasa Nana kike min wannan abu ne?
Ba wannan magana nake ba, me yasa ka sha gaban mu?
Malam Suleiman.
A'a, Zainab.
Zainab, see this man fa.
Bari in tara Nafif an ji masu yin magana.
Me yasa kike haka Zainab? Ya kina ganin wannan gaɗin yana nema ya kashe mu, sannan kuma kice zaki tafi?
Ku huta wa kanku. Ki aje wa kanki rigiman nan, kai kuma Malam Suleiman ka aje wa kanka girman kan nan ka rungumi soyayya. A cikin soyayya babu girman kai, babu jijji da kai, babu takama, babu aji. Idan ba ku yaƙi hakan daga zukatanku ba ku taɓa zama lafiya ba. Sai an jima ku.
Me kake jira ka ɗauko mashin ɗinka ka banki ni?
Yaushe za ki daina gaya min magana ne na?
Ni ban gaya maka magana ba, kai ne kake.
Nana?
Na'am Suleiman.
Wai menene nake miki wanda ba kya so ne har kika koma haka?
Kai ne ai kullum cikin faɗa, kullum cikin zargi, baka taɓa mun uzuri.
Na daina samun kulawanki kamar da, na daina samun lokacinki kamar da, na daina samun lallaɓawanki kamar da. Me yasa ba zan zargi wani laifi na miki ba?
Ni ba wani abin da ya sauya ni, kawai zato ne daga zargi irin naka.
Ba zargi ba ne da zato, Nana, ina da tabbas. Me yasa kullum kika mai da hankalinki ga na Ladidi, wancan ba ƙauyen? Da me yafi ni? Kyau? Swag? Me kike nima? Kuɗi? Ko me?
Ba haka ba ne na Ladidi, ina samun natsuwa ne daga abubuwan da yake mun, wanda kai baka mun.
Menene wanda yake miki wanda bana miki?
Shiga mota kawai mu je, akwai na ƙarasa magana a ciki.
Ba sai na shiga mota ba. Na san na miki laifi, yanzu dai tuba nake, haƙuri nake ba ki yafe min duk wasu abin da
Kai! Raliya shegiya ce. Dole sai na yi taka tsantsan da yarinyar nan.
Ina ta jiran ka.
Me yasa ba tare da na ambaci sunana ba kika gane ni?
Kuma na tabbata baki da wannan layin nawa.
Ban da namban kowa a wayana. Kuma ba wanda ya san wannan namba, to wa kake tunanin zan yi tunanin zai kira?
Na ɗauka na Ladidi na da lambar ki.
Wannan banzan? Ni na ma manta da shi.
To amma kina jin haushin shi ne ya ba kiran ki?
Murna dai, shi da yakan kira ni so 50 bai fin ɗauki guda biyu ba. Ai ni ban ma sani ba in ma ya mutu ya rayu ma matsalan shi can. Kakarsa ta zo gidansa tana ta cigiyarsa kamar na ce mata na ijiye shi.
To Allah ya bayyana shi.
To, amin. Yaushe za ka dawo?
Akwai wata ƙura ta taso ne yanzu nake son ɗaya ya mata ruwa. Amma insha Allah da na gama yafa mata ruwan ta ɗan kwanta za ta gani Allah ya yarda.
To shi kenan, na gode sosai. Wallahi na yi missing ɗinka da yawa.
Ke, da uban wa yake yin waya kina mata aure?
Muryawa nake ji.
Ɗan Allah.
Ni ne. Wane ne kai?
Kai malam dan allo, wallahi idan ka taɓa yarinyar nan wallahi zan ci mutuncinka. Zan ci mutuncinka.
To da ka ta in gaya ma. Bari in gaya ma. Daga yau idan ka ƙara kiran wayan nan sai na ci uwarka sannan in ci wayar in ga abin da za ka yi. Wawa banza gara.
Hello? Hello?
Na Allah ka yi haƙuri.
Ya muka yi da ke?
Na Allah da Annabi ka yi haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri.
Na ce ya muka yi da ke?
Na Allah ka yi haƙuri.
Kin ci sa'a. Wannan hannun nawa. Duk wanda na buga da shi mutuwa zai yi wallahi. Amma ba don haka ba.
Malam, Malam fito ka ji kamar muryar Ladidi nake ji. Eh,
Ladidi kuwa?
Malam gashi ina jin muryar Ladidi kamar tana ihu.
A kai. Ladidi ne za waye sai mutum da Allah.
Malam ka zo ka ji mana.
Ya zo ji na ce ki baki waje.
Allah malam kamar muryar Ladidi malam ka leƙa ka gani mana.
Kai wane ne?
Ba abin da na tsana a rayuwata illa cin amana. Ni da ke mun yi magana salin alin amma kin ci amana ta sa'an nan kin yaudare ni.
Bari in je kowa ya ci masa mutunci.
To malam leƙa ka gani mana.
A murya wani ke ji.
Kamar muryar
Kamar da allo.
Ni ma kamar shi nake ji malam. To malam leƙa mana.
Je da ki gano.
A'a.
Na ce a bari.
A'a. To ni sai ka razana ni kuma kana min iyo malam ga inda ya kamata ka je ka yi ihu malam.
Abun bai san ihu.
Malam.
Dan Allah ki bari ina da tambaya a jikina. Haba. In ana tutura mutum ko ka je tambaya ba zai aiki ba. Ha? Je ki gano. Kowa yake gaya mashi wallahi ina zo zai sani.
Amma
Saboda haka ba zan ba da wayar ba.
Na Allah ka yi haƙuri.
malam ka zo mu je mana.
Ya zan je? Ya zan je ne?
Malam.
Ki ce ki do ki ce na ce a bari. Kowa yake ce shi na zo wallahi zai ya kuka da kanshi.
Malam Usama, ina za ka? Ko guduwa za ka yi ka je ƙauyen su Ladidi?
Raliya, me yake buƙata ne? Me yake nema a rayuwana? Ina tsammanin duk wani laifi da na miki, na roƙe ki gafara. Kuma ko Allah ana wa laifi, kuma ya yafe wa ɗan adam. Balantana mu.
Kakka ma Allah ƙarya Usama, ba irin wannan laifin Allah yake yafewa ba. Kana buƙatar ka bambance laifin da kake magana.
Imani ya tabbatar mana da cewa idan ka tuba Allah zai yafe maka.
Idan ka yi alƙawarin ba za ka sake maimaita irin sa ba ko?
Me zai sa in ƙara mini tashi?
Ba ni ba, ina yarinyar da kake so ka yaudara Zainab?
Sai da gani wannan Hamza ne baki labarin nan. Lalle Hamza munafiki ne.
Hamza maci amana ne.
Ko kaɗan kar ka zargi Hamza, idan da Hamza ya biye min wahalar da zaka sha sai ka tausaya ma kanka. Idan ma na yafe maka, yaya za ka yi da yaron da muka haifa ni da kai?
Haba, ake mun haka ne wai. Wani irin kuma haihuwa?
Ba za ka gane halin da na shiga ba tun da ba kai ba ne, ba za ka gane tashin hankalin da na shiga ba Usama. Na sha wahala, na yi kuka, na gigice, rayuwata ta shiga tarnaƙaƙi. Kai kuma kana nan kana dariya da jin daɗi.
Wallahi, na yi da na sanin abin da na aikata miki.
Kada ka kashe min jiki Usama. Kawai ina so ka sani yaron da muka haifa ban zubar da shi ba, kuma ban bari tsanar da na maka ta shafe shi ba.
To, amma yanzu ina yaron yake?
Babu ruwanka da inda yake. Amma ina so ka sani ban bar shi ba, ban wulaƙanta shi ba. Na ba shi ci, na ba shi sha, na ba shi duk wani abu na kulawa da uwa take so ta bai wa ɗanta. Idan ya ganka aka ce kai ne babansa, sai ya yi Allah wadai saboda bambancin tarbiyyar da take tsakaninku da shi.
Ok, yanzu ke me kike buƙata a wurina?
Zan buɗe maka abubuwa da dama wanda ban warware maka ba. Mu tsallaka kawai mu tafi.
Je ina kuma?
Wurin Ladidi. Kaga, wasa nake maka. Biyo ni mu je kawai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalamu.
Sannu kaka.
Talatuwa kenan.
Na'am kaka tamu.
Ya albarka.
Ina wuni kaka?
Lafiya lau, ba gajiya.
Na gajiya. Kaka, ruwa na kawo miki tun na san tun shekaran jiya baki da ruwa. Na je ka rage biki ne.
Allah sarki Talatuwa. Na gode sosai ya albarka, Allah dai ya yi albarka.
Kai kaka, ina jin daɗin addu'an nan da kike yi.
Amma dai ba za ki tafi ba sai kin ci abinci.
Kaka, me kika dafa?
Kwaɗon zogala.
Kai gaskiya kam dan na san kina son zaƙi zan ci.
To ai ke ka girma, ai baki sai da ɗan daɗi-daɗi da zaƙi-zaƙi.
Assalamu alaikum.
Kuma fa haka ne kaka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Sannu.
Yawa sannu.
Yawwa.
Sannu kaka.
Sannu da zuwa.
La Lami ke ce?
Eh wallahi ni ce, baba ne ya aiko ni.
Yawwa.
Sannu kaka.
Yawwa sannu.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Kaka, baki gane ta ba? Lami ce 'yar gidan liman kanwar Abdurrahman.
La ilaha. Yanzu Lami ke ce kika girma haka?
Eh ni ce kaka.
Ya liman ɗin?
Lafiya lau, ya aiki.
Kuna nan ƙalau?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Dama baba ne ya aiko ni in kawo miki waya.
To.
Wai an samu Yusuf a waya shine ce to in kawo miki.
Alhamdulillahi Allah na gode maka. Waya kuma Yusufa?
Eh. Ok eh ga ta.
Salamu alaikum Yusufa.
Kaka?
Haba Yusufa na. Sai ka tafi kamar wanda aka yi wa kurciya? Me yasa ka yi haka?
Ina nan dawa wallahi, nasarori suna ta samuwa fa kaka.
Yusufa yanzu saboda wata faɗararriyar yarinya. Ko da na san baka so ka faɗi haka kai hijira ka bar garin nan?
Kaka, kin san ba bana so ana faɗa mana Ladidi haka ko?
Yarinyar da tana nan tana ta haɗa bala'i a cikin ƙauyen nan, haka ke haɗa sunanka da nata?
Bala'i kuma? Bi ta yi kaka.
Wannan yarinyar menene bata yi ba? Yarinyar da yanzu tana nan ta haddasa yaƙi a cikin garin nan? Yaƙin Amerika da Jamus da Ingila da ko ina da ina?
Haba dai kaka, Ladidin?
Yusufa da gaske fa nake gaya maka. An ce da ɗan allo da Zakiru mutane daban-daban. 'Yan ta'adda dai duk sun cika garin. Mai gari shi kansa ya gudu domin kowa ma na gudun abin da zai faru a cikin garin nan.
Subhanallah. To, Allah ya kiyaye. Ina nan dai dawowa kaka.
Yusufa, dan Allah dan Annabi, ka dawo na ganka kafin rai yayi halinsa. Ka dawo mu gana.
Kaka, ki daina faɗan haka, insha Allahu za ki ga ɗaukakan jikinki.
Allah ya maka albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Yawwa kaka, zan sa kawo miki waya sai mu ringa gaisawa. Shikenan, barin kashe kawai, za mu yi waya gobe. To, ya
Gaskiya kakarka tana son ka sosai.
ko?
Allah sarki, ni ma kakata take min sai dai ta rasu.
Sarki, Allah ya ji kanta.
Ina ubangidan naku yake? Koko dai dama zabo ne aka turo min wannan ƙauyen ban sani ba.
Ban gidanmu baka buƙatar ganin sa a sauƙaƙe. Me ke tafa da kai?
Kai kuma waye kai? Suna na hantsi ne a gidan kowa. Mutuwa mai dakawa a ko'ina. Shin ogan naku matsoraci ne da ya kasa bayyana a ko'ina? Ko yaya? Ina mai gidan naku yake?
Mutuwa aka kawo maka, bai kamata ka gangancin biyo ta ba.
Wane ne kai tukunna? Za ka wakilce shi ne? Ko turo ka yi? Waye kai?
Na ishe ka ni kaɗai, ba wakiltar tsaron ba.
Babu kai babu kula wata ƴa mace. Ko wata mace na ganka kana nema, zan iya rabuwa da kai. Kuma zan yi amfani da dukiyata don ganin an kai ka gidan yari.
Na amince.
Zan sa hannu, za ka sa hannu, kuma lauya na ma zai sa hannu.
She is charming and elderly, but selfish and could go to any length to possess what she wants.
Wallahi ji nake a duniya kamar ban taɓa ganin wani ɗa namiji ba in ba kai ba.
Ni ce mun take shekarun ta yi kusan 40. Ni kuma sai na ga gaba ɗaya da na ganki ma baki fi 18.
Mota nake so mai kyau kamar ta miliyan 3. Ka turo min ita ta WhatsApp sai in duba an gani.
Ina nan dai kamar yadda kika sani wajen faɗan gaskiya ko mai ɗacin ta.
Da gaske ne zaka karya alƙawarin da ka ɗauka?
Da matan duniya na gaba ɗaya za su je ba wacce za ta gani sai ke.
Rantsuwa fa kai.
Ƙwarai kuwa, ko kina so rantsa miki da Ƙur'ani?
In ta yi ma aka in ba ta yi ba a canzo wata.
Kai zumbuɗi.
Whoop, he is young, vibrant, but very vicious and carried away by the luxury of life.
Dole in nuna kishinki a matsayin ki na uwata musulma da kuma abokiyar sana'ata, amma ba irin wannan kishin da ke nufi ba.
Ka fi gane kishin 'yar tallan doya da kwai ko?
Gashi, ta siya har da roba.
Shi ma na baki. Siya ma wayar sai ta karɓi kwambarata.
To idan haka ne a raba ni da gidan mu.
Ya zama dole.
Amma ke allura na cikin ruwa.
Kaka mun mugun fata.
Produced by Suleiman Sazisu.
Tun yaushe ya kwanta?
Tun jiya.
Me likitocin suka ce yana damunsa?
Yawan tunani.
Na san ba zai wuce akan wannan wawuyar 'yar tallar ba.
Ki kara zaginta.
Da ƙarfin jikin na.
Da ruwanki da jiki.
Story, screenplay and directed by Alfazazi Muhammad.
Allah bani dama in yi wuf.
Dawa.
Da kwana abinci.
Ali Nuhu, Abdul M. Sharif, Ilin Baba, Hauwa Ayawa, Fatima Inuwa, and introducing Najma Hussein. Whoop!
Wannan matar za ta iya yi maka biyayya a matsayinka na mijinta?
Wannan aure an riga an yi shi an gama.
Ka kalle ta fa ta yi sa'an mamanka.
Sai na bata waya. Ki bani dan dama, balarabiyar mata, ki taho ga ɗan gata.
Ina tsoron ki nadama lokacin da nadama ba za ta yi miki wata amfani.
Ba zan taɓa yin nadama ba.
It seemed all rosy at the beginning, but it became an entrapment for them all. A series of betrayal and backstab unfold.
Siyama.
Kaga kanwar ku kusan.
Kanwar Mahajja ko budurwar Dini.
Zamana da kai ya ƙare.
Ki haƙuri.
Who betrays who? Who initiates a backstab? Find out in Whoop, the web series. In Northeast Record presentation, Whoop, premiering on Saladi on Northeast Record Channel on YouTube. Whoop, in every game, you get out what you put in at the end.
Jin Daɗin Ku Investment comes with a new web series. An Umar and Soja web series. A love is a seed that can germinate in any types of soil, even on the rock.
Sallama neman aminci ce, amma ban sani ba ko ke ba kya buƙatar haka.
Ai duk macen da ta ma magana aure ka share ta, dole ta share ta.
Ni ma taurin kaina ya sa na biyo ta hanyar da na san ba ta da maballa.
Kada ka sake ka gaya min maganar banza. Don wallahi za ka yi da na sani a rayuwarka.
Ke ce wacce zaki da na sani.
Da ban ganta ba.
Ka taya ni murna abokina, dan da alamun na kama zuciyar yarinya.
Samarin yanzu ki ɗauke su kamar alawan yara, ba kamar lu'ulu'u ko zinari ba.
Kar da ki ce Aliyu shi ma zai iya yaudara ta.
In virtue of love, friends becomes the worst enemy. Why? Find out in Da Ban Ganta Ba, the unmakeable web series.
Ni fi kuɗi ko ta wata hanya suka fito a wajena, zan wanke su in tsarkake su kuma in cire musu duk wata dauɗa da suke tattare da ita.
Sarautar zuciyarki. Wato tun lokacin da muka haɗu da ke a shagon Usman Tela, na ji gaba ɗaya kin tafi da imanina. Gaskiya ina son ki.
Kaina ya kulle.
Bayyana ki cikin rayuwata ya yaye dukkanin wani duhu, sannan hasken ki ya bayyana min da abokanan bugi da suke zagaye da ni.
Soyayya ta sa idan ka ya rufe ka manta da komai.
Ni na san ruwa baya tsami banza. Me ya haɗa ku?
Da ban ganta ba. Da ban ganta ba. Duk wanda ya kalle ki ya san da ni kika dace. Tabbas ke ba mata da za a ba wa rabu ba ne.
Aya inda babu ƙasa anan ake gardaman kokawa. Wa ya faɗa maka cewa sarkin yaƙi yana tsoron sulke?
Kai kuma.
Dakata.
Dama an ce matsiyaci baya taɓa yin arziki. Allah ya raba mu da gadonsa.
Wallahi za ka yi da na sani idan har aka fita irin wannan munanan kalmomi akan dangi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka ba ni kunya. Mara mutunci kawai mutumin banza. Kai dai wallahi baka ji daɗin halinka ba.
Da ban ganta ba. Starring Hamisu Gwamna Jaji, Abba Dan Ilo, Amina Buzuwa, Adamu Daɗin Kowa, Nana Suleiman, Aisha Ngorimi, Aliyu M. Dadi. Produced by Umar Dan Soja, Executive Producer Junaidu M. Lawal, Co-Producer Salisu Nakutama, Productions Manager Hamza Nefa, Assistant Director Aliyu M. Dadi, Directors by YKV1 Jaji and Jibrin Alaikum. Voice over by Ismail Mai Hasashin 'Yan Matan Kaduna. You can visit us at our YouTube channel at Jin Dadin Ku Hausa TV. Da Ban Ganta Ba comes to you every Wednesday. Don't let behind. Rush and hitting your screen.